أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci mai albarka na 2 ga watan 5 na shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 4 ga watan 11 na shekara ta 2024 miladiya. A ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Hal Masail fi sharhi Muktasar al-Akhdari bid Dalail. A yau in Allah yadda za mu tashi akan gabar da malam yake cewa wa man ghalita fil qira'ati bi kalimatin, ko malam ya ce wa man ghalita fil qira'ati bi kalimatin min ghairi al-qur'ani sajada ba'da salami. Wanda ya ƙara yayi ƙari a cikin karatu da wata kalma wasu take wannan kalmar bata daga cikin ayoyin Alƙur'ani, to kawai zai yi sajjada ne ba'adi saboda ya yi ƙari. Wa in kanat min alƙur'ani fala sujuda alai. In kuma wannan ƙarin da ya yi, wannan kalmar da ya ƙara in a ƙur'ani take, to ba sai ya yi sujjada ba. Illa an ya taghayyara al-lafazu aw yufsida al-ma'ana, sai dai idan lafazin ya canza ko kuma ya ɓata ma'ana. Idan ya canza lafazi ko kuma ya ɓata ma'anar abin da aya take faɗa, to malam ya ce fa yasjudu ba'da salami, sai ya sujjada bayan ya yi sallama. Waman na'asa fi salati, duk wanda ya gyangyaɗi a cikin sallah, fala sujuda alaihi, ba sujjada tare da gyangyaɗi. Mutum yana sallah, ana sallah kawai yana risawa yana gyangyaɗinsa, to wannan shi ba sujjada a kansa. Wa in thaqula nawmuhu a'ada sala wal wudu'a ma'an. In kwan baccin nasa yayi nauyi, to abin da yake kansa zai sake alwala sannan ya sake sallah gaba ɗaya. Malam ya ce wa aninul maridi mughtafarun. Aninul marid ya ce nihi na mara lafiya. Ha ha ha, mara lafiya yana irin wannan. Ko in ka daga ƙarfin zazzaɓi ma zaka ji kana bala'in nihi haka, kana ta huci. To huci ko nihi na mara lafiya, malam ya ce mugtafarun, hima wannan an yi gafara a kansa, ma'ana an kau da kai gare shi. Wattanahnahu li daruratin mughfaratun a mughfarun. Altanahnahu shine gyaran murya. To shi ma in bisa larura ne ana cikin sallah ka gyaran murya, To hima wannan an yafe maka. Walil ifhami munkarun wala tubtilu salatu bihi. Amma idan al istifham ne, so kake ka fahimtar da mutum, ya ma magana ka nuna ka amsa ko kuma a'a, kana so ka fahimtar da shi, to wannan shi kuma abin kyama ne, amma sallah ba ta ɓaci saboda shi. Malam ya ce albayan, bayanin da zai biyo baya shi ne ya'ani anna man ghalita bi kalimatin ajnabiyya ma'al qur'an fi salah. Ana magana ne akan wanda ya yi ƙari, ya sako wata kalma wata take baƙuwar kalma ce daga alƙur'ani, ba kalmar alƙur'ani ba ce, amma ya zo karatu ya sako ta. Mutum yana cikin karatu sai ya zo ya haɗa wata kalma, ka je ka cikin bari da biba ka haɗo kalma, ka zo ka kwaci ba a ciki, ko kuma kai wani sakandami ka zabga a ciki. Malam ya ce fa hukumuhu hukumul mutakallim sahawan, hukuncinsa kamar mutum ya yi magana ne a cikin sallah bisa mantuwa. So saboda haka hukuncinsa yasjudu lahu, zai yi sujjada saboda wannan ƙarin kalma da ya wata ba ta ƙur'ani ba. Wa amduhu mubtilul laha, amma idan da gangan mutum ya ƙara wannan kalmar ba ta ƙur'ani wace kawai ya zo ya ƙara ta, to kawai yana ɓata ma sallar gaba ɗaya inda gangan yayi. Ina fata an fahimta. Wa in kana za'id min alquran fala shay'a alaihi, an ko wannan ƙarin da yayi a cikin alqur'ani ya samo, ya ƙara wata kalmar amma akwai irinta a ƙur'ani, kamar mutum ya zo ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan, maimakon ya ce gairaha ya ce juludan ukura liyadhuqul azab. Da gairaha da ukura duk kusan ma'ana ɗaya ce, to sai ya kawo waccan kalmar. To a cikin kalmar ukura a ƙur'ani ma akwai irinta. To malam ya ce idan a cikin ƙur'ani take, ya kace fala shay'a alaihi, ba komai, illa idza ghayyara al-ma'ana, sai dai idan wannan kalmar da ka kawo ta ƙur'anin ta canza wannan ma'anar, au afsada lafaza, ko kuma ta ɓata lafazin ma gaba ɗaya, ta gurɓata lafazin, to wannan fa yata'ayyanu alaihi sujudul ba'diyyu, za a gabatar masa a ce masa zai yi sujada ba'di litahaqquqi za'idati fiha, saboda an tabbatar da ƙari a cikin sallah, ƙari ya tabbata, saboda haka ba'di zai. Malam ya ce wa anna man asabahu nu'asu, wadda kuwa gyangyaɗi ya same shi, ma'ana abin da ake nufi da nu'asu ya ce ai annaumul khafifu, bacci mara nauyi, allazi la yantaqidu bihi wudu'u, wadda alwala ba ta warwarewa saboda shi, shine annu'as ko anna'asu, baccin da ba da nauyi wanda zai kai ga warware maka alwala. Malam ya ce fala shay'a fihi, wannan ba komai in mutum yayi. Wa in saqula alaihi, an ko bacci ya nauye ya gare shi akan mutum, to batalatis salatu, sallah ta ɓaci, libutlanil wudu'i, saboda ɓacin alwalar. Kama sabaqa adillatuhu fi nawaqidil wudu, kaman yanda dalilai suka gabata a cikin darasin da aka yi na warware alwala. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda bai da alwala. Duk wanda ba shi da alwala to babu sallah a gare shi. To dalilin da yasa aka ce bacci mai nauyi yana warwarewa alwala shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu wika'us sahhi. Shi ido da kake ganin sa, inda yana buɗe, to shi ne ki ɗan mukulli na duk wata mafitarka. Inda idon ka buɗe ke, ba za ka bari wani abu ya fita ba da saninka ba, sai dai in baka da lafiya. Amma idan kai bacci fa, makullai sun buɗe fa, ta ko'ina a buɗe kake, bakinka ya buɗe, hancinka ya buɗe, za ka yi ta hamma, za ka yi ta jan numfashi. Sannan kuma mafitarka a buɗe take, za ka iya sakin komai baka sani ba. Wani ma a wannan lokacin da sanyi, duk girmansa za ka ga in sanyin ya sanyi, daɗin bacci ya daɗi, sai ya mafarki ya gan shi a tsugunna a gindin danga yana bawali. Nan ku a kwance yake. Sai dai tashi kawai gan shi a jiki. Ana yi. Kaga mutum gandan dandahi da aurensa da komai, amma ya yi mafarki ya yi fitsari. Saboda me? Saboda bacci. Balle kuma tusa. Hausawa sun ce farilla ne tusa ga mai bacci. Farilla ne kawai. Ai no way kawai, one way ne. Kawai farilla ce tusa ga mai bacci, ta zama farilla kawai wannan. Ba wani zancen kauce-kauce. In dai ka yi bacci, to in Allah da ka yi ta kawai. Shi yasa aka ce idan bacci ya nauyi, to alwala ta warware, sai mutum ya tashi ya sake alwala. Saboda haka idan yanzu misali ana karatu, mutum yana zaune yana ta gyangyaɗi, ko an zo jiran sallah da asuba mutane suna ta gyangyaɗi, in dai gyangyaɗin ne ko kan mutum ko suna haɗa kayuwa suna gwarawa, in dai a zaune suke, bacci bai nauyi ba. Amma mutum ya kwanta lake-lake ya dinga sharɓan numfashi munshari, a to a wannan lokaci alwala ta warware. Malam ya ce wa amma aninul maridu wa tanahnahu lil lidarurati fi salati wal buka'u fiha khashyata Allah. Malam ya ce amma kaga nishi na mara lafiya ko hakinsa, wa tanahnahu ko gyaran murya, lidarurati saboda wata larura ta sa dole sai ka gyaran murya za a fahimci abin da kake nufi, fi salati a cikin sallah, wal buka'u da kuma kuka, fiha a cikin ta dai, khashyatallah kuka na tsoron Allah, ma duk wannan ba laifi. Mutum ya zo ya jawo aya ta sa shi kuka, to ba matsala, duk wannan bai bata ma sallah ba. Amma mu a Najeriya in kana sallah kana kuka, sai dai ka tuno da masara ko ka tuno da tsadar man fetur, kuma ga aiki a gaban ka jingim, sai kai kuka. Mu sai dai mu yi wa Tinubu kuka muna cikin sallah. Amma ai idan kaga ana sallah ka zo kana jin daɗin Ƙur'anin kana ta kuka, a cikin daula kake. Wannan sai su Sudes, su Shurem ba su da damuwar komai, komai ɗauke musu ake yi. Yanda ka san tsaron da limaman harami suke samu, minista ma a Najeriya baya samu, kai wani gwamnan ma baya samun wannan. Ba ma limamai ba, ladanan harami ma an ce jami'an tsaronsa sun fi na gwamna a Najeriya. Albashinsa kwa dama ba a haɗawa. Saboda su a can in dai har mutum ya zo ya gina masallaci kamar wannan, in dai an gina masallaci kamar wannan, to sai an samu kamar aƙalla mutum 8 ko 10 wanda wannan masallacin ya zama nan ne ofis ɗinsu, nan ne ma'aikatarsu, a nan za su ci komai da komai. Dalilin wannan masallacin an ɗauke musu. Domin dole za a samu limamai kamar guda 4 ko guda 2, sannan za a samu ladanai su ma kamar guda 4 ko 3 ko 2, da kuma masu shara. Wannan iya sharewa ne, da masu gogewa, da masu wanke toilet toilet, da masu fesa turare, kowa da aikinsa kawai. Kuma duk albashi yake ba su, albashin da zai ishe su. Kaga liman zai samu dama ya nazari, zai samu dama ya jaddada karatunsa.
In rashin lafiya ta kama shi, suna da kati na musamman, in suka je suka nuna a asibiti, maganinsu ko na miliyan 1000 ne kyauta. Na 'ya'yansu da iyalansu duk an ɗauke musu. Kawai abin da aka ce su yi, su yi nazari, su zo su faɗa wa mutane Allah ya ce, annabi ya ce, ko su ja mutane sallah, su gyara ɗakin Allah. Su wannan shi ne. Amma mu fa nan Najeriya wani ayyanci da ƙarfi ne. Kaga limami ya zo zai huɗu ba gidansa ba ko tsaba ba ɗora ba. Kuma su mamun duk sun je kasuwa sun dawo, sun ɗiya cefanen da ka sayo duk sun kai gidansu, ba wanda zai tana da gidan ladan. In ya ƙi zuwa kasuwa yana jira lokacin sallah ya zo ya kira muku sallah, matan ku su ji lokacin sallah ya su tashi su sallah, amma ka je kasuwar ko ka je gonar ka samo kuma ka manta da shi. In banda abin da aka yi a da, yanzu kaga ba a yi. A da limamai kwata-kwata za ka samu yawanci tsofaffin limamai, in ka nemi gonakin sai ka nema ka rasa, ba su da gonaki. Saboda mai al'umma ne suke ɗaukan nauyinsu. In damana ta yi, tunda ba za su iya ba su albashi ba, kowa in yayi zakkasa zai kawo masa dami ɗaya, gwamma ɗaya, sai ga limami ya tara dami 60 a shekara. Na'ibin garinmu da ke kakanmu ne, na sha zuwa gidansa na ga hatsi ya fi dami 50 da dawa. Duk mutane sun kai musu saboda hidimar al'umma. Amma yanzu kowa ya zama son kayansa yake, sai dai ka fita, in ba za ka yi ba sai dai ka mutu da yunwa. Amma duk da hakan a wancan lokacin duk hakan bai wadatar da su ba, ba a yi abin da ya dace ba, amma an kamanta. Shi yasa kuma suka sa su malaman suka sa mutane haraji daban-daban daban-daban. Ka san da in dai aka zo kai ka kira aka zo aka raɗa ma suna a gidanka, to akwai hatsi na musamman. A har yanzu ba? A haba. A wannan shagon yana nan a buɗe, bai ba a rufe shi ba. Akwai geron limami. Sannan akwai abinci da za a zuba a kwano a kai masa. Akwai kayayyaki da haɗa ɗan kayan miya da komai kicif za a kai masa. Wannan haraji ne suka sa saboda ai ba kwa biyan su ne. In aka daura maka aure akwai kuɗin su. Wannan ma dalilin ba kwa biyan su ne, shi yasa tunda buƙata ta kawo ka gahi. A da duk wanda ya wanke maka gawa, to sai an samu kayan wannan mamacin mafi kyau za a bai mai wankan gawa nasa ne. Sannan mai sallata ma da nasa, masu haɗawa ma duk da nasu. Wannan duk saboda gazawar mu ce, shi yasa su kuma ulama'u suka bullo da hanyoyin da za su ke dan samun abin batarwa. Saboda haka wal buka'u fiha khashyatallah, kuka a cikin sallah tsoron Allah ne. Amma wani malami ya ce ba wani tsoron Allah, iskanci ne kawai. To fala shay'a fiha, babu komai. Li hadisi Abi Mutarrifin radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli, yana yin sallah, wa fi sadrihi azizun ka azizi mirjalin min albuka'i, ya ce kirjinsa yana taraurawa kamar yanda sarƙa ko sasari yake karkada saboda kuka, zai yana shashsheka kenan. Malam ya ce faqisa aninul maridi alal buka'il khashi'i fi adamil butlani salatihi bihi. Sai aka yi kiyasi akan wato nishi da shashsheka ko huci na mara lafiya da kuma kukan mai tsoron Allah a sallah, tunda wancan kukan da shashsheka ta kuka bata sallah ba, to shi ma wannan nihin na mara lafiya da hakinsa bai bata sallah ba. Haka aka yi kiyasi. Wani hadisi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu mu za mu ce, amma na ga malam mai littafi ya sa karramallahu wajhahu, wanda kuma malaman sunna sun ce radiyallahu anhu ta fi faɗar karramallahu wajhahu. Qala ya ce kana li min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama madakhalani, na kasance ni dangane da shiga gurin annabi ɓangarensa ina da ƙofofi guda biyu.
Na shiga ta wannan, wata ran na shiga ta nan, ko na shiga ta nan na fito ta nan. Yace kuntu idza ataituhu wa huwa yusalli, na kasance idan na je na same shi yana yin sallah, idan zan dawo tanahnahali, sai min gyaran murya, yana nufin in dan tsaya kenan ya saurara ya idar da sallah. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah. Yace fa zalika dalilun ala anna tanahnuha ghairu mubtilin. Wannan yi nuni cewa lalle wannan gyaran murya bai ɓata sallah ba, lakinnahu munkarun, sai dai kuma wato an yi inkarinsa in waqa'a min al-musalli lil ifhami, idan mai sallah yayi aka samu wasu kalmomi da za a fahimta, kama sarraha bihi al-musannif, kamar yadda mai littafi ya faɗa, ya ce makaruhi ne idan har wannan gyaran murya taka ta fitar da wasu kalmomi, to an karanta haka. In kayi ne gyaran murya taka har ta kai an gano cewa abu kaza kake nufi, so kake ka fahimtar da wani kaza. Kamar mutum ne ya zo ya same ka kana sallah, kuma ya kawo maka kuɗi, sai kake masa gyaran murya, kana masa ajiye mun a nan, kana nuna masa ajiye mun a nan, kana so ka fahimtar da shi. To wannan makaruhi ne, an karanta haka. To wannan kenan. Malam ya ce faman nadahu ahadun, duk wanda wani ya kira shi, faqala lahu, yana cikin sallah sai ya ce masa subhanallah, yayi tasbihi kenan, kuriha, ma an karhanta hakan, makaruhi ne, amma wa sihhat salatuhu, sallarsa ta inganta. Wa man waqafa fil qira'ati wa lam yaftah alaihi ahadun taraka tilka al-aya wa qara'a ma ba'daha. Duk wanda yake karatun sallah sai ya tsaya a karatun ya kame kam, wato ƙwaƙwalwa ta ha'ince shi kenan, ko kuma mu'jizar Qur'ani ta hau kansa, ya gama ayar amma ta gaban ta ɗauke ɗif, ya rasa ina zai kama, kuma bai samu wanda zai masa fatahi ba, zai masa buɗi ya tuna masa ba. To taraka tilkal aya, kawai ya bar wannan ayar, ya ƙyale ta kawai, wa qara'a ma ba'daha, ya karanta ta gabanta. Saboda haka daga ka zo karatu, in ka ga ga aya ka karanta kuma kana so ka samu ta kusa da ita ka karanta, amma ka manta ta, to tsallake ka tafi ta can ta gaba da ita. In ma an samu matsala ka kamo surar gaba ɗaya, ka ji surar ta jagwalgwale ma, batta kamo wata surar. Ita ma an ka je bata yi ba, batta ka kama wata har sai ka je inda network ɗinka ya dawo ya saitu. Duk wannan bai ɓata sallah ba. Fa in ta'azzarat alaihi, in abin ya ta'azzara a gare shi, yayi yayi ta zo ta ki zuwa, raka'a, kawai yayi ruku'u. Wala yanzur mushafan bayna yadayhi, kada ya ce bari in ɗauko Qur'ani in duba. A'a, tunda dai an riga an karanta Fatiha, labari ya ƙare. Ka zo za ka karatun sura, ka karanta wannan aya ta ƙwace, ka karanta wannan ta ƙwace, to kar ka ce a'a to bari in ɗauko Qur'ani. Kana cikin sallah ka ce he ka ɗauko Qur'ani ka duba. Ba sai ka yi haka ba. Illa an yakuna fil Fatiha, sai dai idan ya kasance wajen karatun Fatiha ne hakan ta kasance. Ka gama karanta aya amma kuma ka manta ayar gaban a Fatiha ba. Ana yin haka kuwa? Ni dai ban taɓa jin wanda ya manta Fatiha ba. Har yanzu tun da nake zagayawa a duniya ban taɓa bin limamin da na ji ya kakare a Fatiha ba har yanzu. Kuma ba komai ne yasa baka ji ana yawan kakarewa Fatiha, saboda yawan karanta ta. Saboda kullum sai an karanta ta wajen sau 27 fa.
Kullum wani raka'o'in kullum sai an karanta ta. To Allah aƙalli za ka ji ta a bayyane an yi ta kamar sau shida. Da magariba za ka ji an karanta ta a bayyane sau biyu. Da isha ma za ka ji an karanta ta a bayyane sau biyu, kaga huɗu kenan. Da asuba ma za ka ji an karanta ta a bayyane sau biyu, shida. To wannan shida shidan kullum da kake ji, saboda yawan maimaitawa sai ya sa gaba ɗaya kusan kowa ma ya iya ta, ba a manta ta. To inda a ce za ka daure, ka yi haƙuri, ƙur'ani ma kake masa irin wannan karatun, haka zai zauna yadda ka san Fatiha nan ta zauna. In dai ka daure. Saboda ai mun taɓa faɗa cewa akwai abin da ake cewa hadda da kuma inuwar hadda. Za ka ji ka haddace karatu, amma kuma idan kai sati baka karanta ba, ko kai wani ma in ya kwana ɗaya, kai wani ma yanzu nan zai haddar. In ya tafi fitsari ya dawo, yana dawowa aka ce ya sake bayarwa har ta zube. To wannan ba hadda sunanta ba dama, inuwar hadda kenan wannan. Inuwar ta ce. Amma an hadda ce, malaman suka ce kana da yadda za ka kai hadda daidai ƙwaƙwalwarka. In ka ji baka haddace aya ba ko shafi ba, sai ya ce to ka karanta shi sau 50 mana. In ka ji sau 50 ɗin ya ƙi haddatuwa, ƙara 50 akan 50, ka karanta sau 100. In ka ji ya ƙi haddatuwa, ƙara har ka ji ya zauna. To in dai wannan zaman a wannan karatun, to in Allah da zai wahala ya zube. Sannan kuma idan za ka biya sau 50, to ba a so ka biya shi karo ɗaya. Yanzu ka biya kamar sau 30 da safe, da yamma ma sai ka sake ci, sai ka cike 20 ɗin. To wannan da safen da ka yi, za ka ji kamar ya tafi, yayin da ka dawo da yamma kana maimaitawa, sai ka taso da na safen kuma ga wannan hima sai ta ƙara nan naguwa. Amma ka ce bari duk ne karo ɗaya, to kamar mai shan ruwa ne da yake jin ƙishirwa ya zo ya ce karo ɗaya zai dinga sha makwat makwat makwat, a ƙarshe ya ƙwaru. To a ƙarshe za ta shiga da ƙarfi amma za ta fita fit, baka shirya ba. Saboda haka sai dai idan a Fatiha ne, fala budda min kamaliha bi mushafin aw ghairihi. Ita ko Fatiha babu makawa sai an cika ta, ko dai ka ɗauko Ƙur'ani ko wani abu, ko a ɗauko ma Ƙur'ani, in ba Ƙur'ani kuma ka kunna a waya ka ji. Fa in taraka minha ayatan sajada qabla salami, idan mutum ya bar aya ɗaya a cikin Fatiha to zai yi ƙabali. Wa in kana akasara, in ku abin ya kai sama da aya ɗaya ta je biyu ko uku, to batalat salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Domin la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an ko bi fatihatil kitabi. Wa man fataha ala ghairi imamihi batalat salatuhu. Duk wanda yayi wa wanda ba limamin sa ba ya masa budi, kai ne saboda tsabar karambani kana bin liman sallah, wani kuma yana sallah a baya, sai ka ji ya bata a karatu ko ya tsaya kawai dan karambani da tsegumi kawai ka ce za ka tuna masa, to kai sallar ka ta ɓaci, kawai ka yi zance, ka shiga abin da ba naka ba. Ai karambani ne dama, ba limamin ka ba ne ba fa, kai ga limamin kana bin sa, wani kuma yana can yana yi kawai ya yi karatu sai ya ɓata ko ya tsaya, ka ce za ka yi masa fatahi. To duk wanda yawa limamin da ba limaminsa ba buɗi, ma'ana tunin karatu, to hiɗin sallarsa ta ɓaci. Wala yaftahu ala imamihi, mutum kuma ba zai yi wa limaminsa tuni ba, illa an yantazira al-fatha aw yufsida al-ma'ana, sai liman ɗin ya buƙaci wannan buɗin ko kuma ya ɓata ma'ana. A nan za ka tuna masa, in liman ya ɓata ma'ana, sai ka karanto daidai ɗin. Akwai wani malaminmu a legal, wato gangaren ne, ƙwararre ne. Idan ya zo ana yin tahajjud zai saka almajiransa a gaba, suna yi, suna yi, suna yi, suna yi. In ka ɓata aya ba zai tuna ma ba, sai ya bari ka gama ta, sannan zai dawo da kai, sai ya karanto maka waccan ayar da ka ɓata ɗin ka maimaita ta, sannan kuma za ka tafi.
Allah ya masa hazaƙa da zalaƙar iya hadda, haddasa ta zauna gangaren ne. To sannan akwai 'yan karambani, su kuma koyaya ka ɗan yi numfashi, ka tsaya za ka sha numfashi, ka ji ana nema a gyara ma, musamman ma in ƙasa ƙasa ka ɗauko tubus tubus. Shi yasa mafi yawanci limamai a birane in sun zo a sallolin asuba ba ka ji suna karanta ƙasa ƙasa. Can birnin suke shiga su lintsuma, ta yadda ko sun ɓata ma dai ɗan jigari jigarin ya sayyadi ba zai iya tuna musu ba. Amma idan ka zo ka a sallah kana yawan karanta inda kowa ya iya, kawai ko numfashi ka tsaya za ka ja, sai ka ji ‘yan tuni ratatatata, sama da mutum 10 za ka ji a sahun gaban nan, har na sahun baya ma sai ka ji cin danƙo har da suka za. Shi da ya zo sai a makare yana sahun baya, sai ka ji yana so zai tuna ma, saboda mai ka kamo inda ya fi sani, tubus tubus kenan. Amma idan ka kamo inda ba kowa ne ya sani ba, ko kuma in ma mutum ya sani, in ya ji ka faɗa zai ke kokwanto, anya ko haka ne ko ba haka ba ne, sai dai ya hiru dai kai ya ƙyale ka. To ƙa'ida idan limami ya kuskure ko kuma ya ɓata a karatu, ta yanda za ka gane liman yana buƙatar fatahi, ma'ana yana so ka tuna masa, sai ya maimaita wannan ayar sau uku. Sai ya maimaita ta sau uku. Ya ce fala saddaqa wala salla, sai ya manta walakin kazzaba wa tawalla. Fala saddaqa wala salla, fala saddaqa wala salla. To in yana neman buɗi shiru zai he tsit. To idan ya shiru sai a samu waɗanda suke gaba na saitinsa, dama yasa ake so waɗanda za su zo, waɗanda suke saitin liman ya zamto su ma makarantan ne. To idan yau nan ya shiru sai na bayansa ya ce walakin kazzaba wa tawalla, kawai ya tafi shi kenan ya. Amma idan mutum ya zo ya ɓata dandanan, kai kuma ka ji gurin arha arha, to tunin ma da za a yi masa a samu ƙwaya ɗaya a wakilta shi zai tunin, kar kowa ya zo rababau ya ce zai tuna masa, to sai ku rikita shi, ku raba masa hankali. Wai an ce da rago shafura mu tafi gona, ya ce to ai kun raba min hankali ai. Mutum ne rago ne shi, bai sanya nemo ba sai dai a nemo ba, kuma rannan ya aka ce to ga fura sha, amma fa kana gama sha tahi za a tafi gona, shi ne ce ai shi ya raba masa hankali. A ciki sai dai a yi ɗaya, ko dai a tafi gonar ko kuma a tsaya a shafarar kawai. Malam ya ce anna man nadahu ahadun wa huwa fi salati, duk wanda wani ya kira shi a cikin sallah, fa qala subhanallah, ya ce subhanallahi, qasidan ifhama munadihi bi hadha alqawl, yana nufin ya fahimtar da mai kiransa da wannan magana da yayi. Walam yaqa tasbihu fi muhallihi, to bai saka wannan tasbihi a gurbinsa ba. Domin in kana sallah aka kira ka, ba tasbihi ne alamar zai nuna kana sallah ba, gyaran murya za ka yi. Amma ka zo kana sallah aka ce wane, ka ce subhanallah, ai kawai ka ce na'am, kawai ka amsa ai. Domin tasbihi baka jefa a wurin mahallinsa ba. Malam ya ce faqadir takaba makaruhan, to kai makaruhi, kai abin kyama, amma wasu salatuhu, sallarsa ta inganta. Wakila a wata faɗar aka ce bal tabbatul salatuhu, ta ɓaci wannan sallar, a wata maganar kenan. Yace li anna zalika fi ma'anal muhadathati wal kalam fi salati, to ai wannan ya zo ma'anar zance kenan a cikin sallah. Malam ya ce wa amma idza kana al'amru nabahu fi salati, ya ce to amma idan wani lamarin ne ya rikitar da kai a ciki, ya rikitar da shi a cikin sallah, ya rikitar da masallatan, to wannan ba laifi a yi tasbihi. Yace ka tambihil Imam, kamar a faɗakar da limami ala sahwin, akan wata mantuwa da yi. To waqa'a minhu fiha, to wannan ya jefa ta a inda ya dace, sai a jefa masa tasbihi, ce subhanallah. Fadhalika mashru'un, domin wannan shari'a ce, li qaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza nabakum amrun fi salah, idan wani lamari ya yakice ku a cikin sallah, aka samu mantuwa Annabi ya ce fattasbihu lirrijali, maza abin da za su ce subhanallah, wa tasfiqu linnisa, su kuma mata haidai su yi tafi. A wancan lokacin kenan da ake zuwa masallaci maza da mata, sahun matan yana can baya, su kuma na mazan yana gaba, domin annabi ya ce mafi alkhairin sahun mace na can ƙarshen bayan shine mafi alkhairi, shi kuma na namiji na gaban shine mafi alkhairi. To a lokacin idan liman ya rafkanuwa, in mace ce ta gano to tafi za ta yi tap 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 tap, to an gane an yi rafkanuwa. In kuma maza ne kawai tasbihi za ka yi ka ce subhanallah, to kana yin wannan tasbihin an tabbatar da cewa an yi mantuwa kenan. Malam ya ce wa anna man waqafa fil qira'ati, amma haƙiƙa duk wanda ya kafe ya makale a karatu, ya qara'ul aya muwaliyatun aw yarka'u in ajaza qabla tamami sura. Yace ya karanta aya to zai iya tsallakewa ya tafi ta gabanta, ko kuma ya ruku'u idan ma ya kasa cika wannan surar. Yace li anna ma zada ala ummil kitabi sunnatun, duk abin da ka ƙara akan Fatiha to sunna ne. Wa tahsulu hadhihi sunna bi ayatin fama fawqaha, ita kuma wannan sunnar ta karatun sura bayan Fatiha daga kan aya ɗaya ne abin da ya sama. Wa gayatul amri, ya ce amma kaiwa ƙololuwar al'amari an katama sura fadilatun, shine mutum a sallah ya cika surar gaba ɗaya to ya fi falala. La ya hataju ila nazari mushafin, sannan kuma ba a buƙatar mutum ya kalla a cikin alƙur'ani sannan zai karanta. Ka karanto sura, dama ta ka ce faqra'u ma tayassara min alƙur'an, ka karanta abin da ya sauƙaƙa gare ka a cikin alƙur'ani mai girma. To amma abin da ya fi falala a sallah shine duk surar da ka kamo a ce ka kai ta gaba ɗayanta, ya fi falala. Sannan kuma ba laifi ka datso sura wasu ayoyi a cikin wata surar ka yi, ba laifi ka fara daga farkon sura sannan kuma ka je tsakiya tsakiya ko ka je ma koma ina ne ka katse ka yi wato ruku'u, duk ba laifi. Aka ce wala yutalibu bi sujudi fi tarkiha, ba a buƙatar wato yin sujjada bayan mutum ya bar aya daga cikin surar da yake karantawa a karatun sura, bi khilafil Fatiha allati hiya rukunun, sabanin Fatiha saboda ita rukuni ce, ma'ana farilla ce ita. Fala budda min kamaliha bi mushafin aw ghairihi, ba makawa ya zama wajibi kawai mutum dai zai karatun Fatiha to ana so sai ta shiga gaba ɗaya, ko zaka nemo littafi ko wani zai laƙana maka ya koya maka, sai ka kaita, sai ka cika ta. Fa in taraka ayatan minha, idan mutum ya bar aya ɗaya a cikin suratul Fatiha, sajada qabala salami, zai yi sujjada qabali domin yayi ragi. Wa in kana aksara, in kuma mutum yayi ƙari sama da aya ɗaya, batalatis salatu, to sallah ta ɓaci. Liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga dukkan wanda bai karanta fatihatul kitab ba, Fatiha. Saboda haka Fatiha ita ce jigo a karatun sallah, in ka yi ta to sauran karatun ko da yaya ma ya zo ba matsala, amma ka samu Fatiha ta an karere ta to akwai matsala. Malam ya ce falau kana ghairul fatihati rukunan yajibu al-ityani bihi litamami salah. Yace amma kaga duk abin da ya zamto ba Fatihar nan ba, in dai rukuni ne ko da ba Fatiha ba ne, to ya zama wajibi sai an cika shi sannan sallah ta cika. Amma kaga ita a Fatiha duk da rukuni ce, an yi afuwa cewa dan aya ɗaya in ka manta a ciki sallar ka ta yi, amma za ka yi sujjada ƙabali. Amma idan kai sujjada ƙwaya ɗaya ka miƙe, to wannan raka'ar taka ta samu matsala, domin rukuni ce ka bari. Ita ba za a ce dan wannan ƙwaya ɗayan shi kenan ba. Sauran rukunan wanda ba Fatihar ba, duk abin da ka bari To wannan sai ka cika shi. Libayyanahu alaihi salatu wassalam, fa lidhalika qala Abu Huraira, saboda abin ya fito fili sai Abu Huraira ya rawaito hadisi ya ce fi kulli salatin, a cikin kowanne sallah, ya qara fiha, ya qara'u, annabi yana karatu. Yace fa ma asma'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asma'anaku, duk abin da annabi ya ji yadda mu, to mu ma mun ji yadda ku shi. Wa ma akhfa anna akhfaina, duk abin da ya ɓoye mana a sallah, to mu ma mun ɓoye muku. Ma'ana duk inda annabi ya bayyana karatu, to mu ma mun bayyana muku karatu. Duk inda annabi ya ɓoye karatu a sallah, mu ma mun ɓoye muku. Wa in lam tazid ala ummil qur'an ajaza'at, kai koda a ce bayan Fatiha baka ƙara komai ba, wannan ma ya wadatar maka. Aw in zitta alaiha fa huwa khairul laka, in ka ƙara ma akan ta, to wannan ma ya fi alkhairi a gare ka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Malam ya ce wa ammal fathu, ya ce alal Imam, ya ce amma kaman tuni ga limami, ai masa budi kenan. Fa innahu yakunu intizarihi lil fathi ba'da ajzihi ala itmamil qira'a. Wannan sai an jira liman ya buƙaci a buɗa masa, ma'ana a tuna masa bayan ya gaza cika wannan karatu. Sawa'un kana fil Fatiha aw fi sura. Wannan neman tunin nasa da yake yi, a karatun Fatiha yake buƙatar ku tuna masa, ko kuma a cikin karatun sura ne. Wa inda ifsadihi lil ma'ana, in kuma a wajen ɓata ma'anarsa ne, wa minhu tasbihu lahu inda sahwihi, in kuma mantuwa yayi, wannan tasbihi ake masa, ai julusihi ba'da al-ula aw thaniya, ko kuma ma'ana ya zauna bayan raka'a ta ɗaya, ko kuma a raka'a ta biyu maimakon ya zauna sai ya miƙe, aw qiyamihi ba'da thaniya aw rabi'a, ko kuma ya miƙe bayan yayi raka'a ta biyu ko kuma raka'a ta huɗu ya miƙe, to a nan kuma sai ku masa tasbihi, ba sai ya nema ba. Yawwa, a sallah a karatu ne sai ya buƙaci ka tuna mar, amma idan ya zaman tahiya ba gun da ya kamata ya zauna ba, wannan ko da bai ce ai mata tasbihi ba, dole ne kai tasbihi in kai ma kana biye da sallah. To amma yanzu matsalar yawanci abin da ake samu ina sai kaga shi da yake himamin da yake bin sallar, hima bai san inda za a da hi ba, sai an yi sallama zai gane wai an kammala sallar. Akwai famamin da za a yi karatu a sallar isha ko ta magariba, amma ana yin sallama aka fito aka ce da Allah liman wata sura ya karanta, ya ma manta me aka karanta kwata kwata, saboda hi ba sallar ce a gabansa ba, kawai babban burinsa ya zo dai a yi dai ya sauri ya yi fice kawai, bai ma san me aka karanta ba. To yanzu wannan mai irin wannan wanda bai san me ka karanta ba, ta yaya zai ke bibiye cewa ka yi raka'a kaza ko ka yi raka'a kaza? Kawai dai ta inda zai gane cewa in ya ga an tsawaita yana so ya tafi, a nan zai gano cewa anya ko ba ya ƙari ba. Kuma mafi yawanci yanzu rafkanuwar ma da ake a sallah, saboda kullum mu muka zo sallah burin mu a yi mu fita daga masallacin, za ka ga ragi ya fi yawa kafin a yi ƙari. Kan ka ga an ƙara sallah sau ɗaya, sai an yi ragi wajen sau 10 tukunna, saboda so ake a sauri a takaita a tafi. Wa fil hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza thabakum amrun fi salah, in wani lamari ya same ku na mantuwa a sallah, fatasbihu lirrijali wat tasfiqu lin nisa, muttafaqun alaihi wa lafdhun li Muslim. Maza tasbihi za su, mata kuma su yi tafi. Bukhari da Muslim ne suka rawaito hadisin, amma wannan lafazin da muka karanta yanzu shine lafazin Muslim din. Wa fi hadisi Abdullah bin Buhaina anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama salla faqama fi rak'atayn fasabbihu ko fasabbahu lahu. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah sai ya miƙe a raka'a ta biyu, sai sahabbai suka yi masa tasbihi. Imam muttafaqun alaihi wasiyaqu lin-Nasa'i. Ima Bukhari da Muslim ne Suka rawaito, amma akwai siyaki ima da Imam Nasa'i ya rawaito a haka. Wa hadithu Sahal bin Sa'ad bin Sa'id as-Sa'idi, Sahalu bin Sa'ad as-Sa'idi kenan, ya ce annahu alaihi salatu wa salam qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man nabahu shay'un fi salati, duk lokacin da wani abu ya zo ya shigar ma cikin sallarka, rafkanuwa ko makamancin haka, falyaqul subhanallah, sai mutum ya ce subhanallah. Ma'ana mamun wanda yake bin liman ɗin zai ce subhanallah dan ya an karar da liman cewa an faimantuwa. Al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. To saboda haka wannan shine abin da ya dace ga mai bin sallah yayi idan zai wa liman fatahi, ya tabbatar da cewa sai liman ya buƙata. In ya buƙaci a buɗa masa, to sai ka tuna masa. Amma a daina saurin wannan saurin tunan, yawanci ma rikita mutum ake yi. Saboda haka nan za mu dakata. Abin da muka faɗa na daidai, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu cikin lada. Wanda muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. A wannan masallaci mai albarka, gashi an sami wani bawan Allah, dama muna fama da matsala ta sili. To an samu wani bawan Allah, gashi ya yi masa sili, sili kuma irin na zamani wanda yake mai kyau, wanda Allah ya kiyaye ko yayyo ne ma ba zai baya ratsa shi da gaggawa. Saboda haka muna addu'a gare shi, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara wa dukiyarsa albarka, ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Su ma kuma waɗanda suka yi ta kai kawo wajen ganin abin ya tabbata, Allah ya sa su ɗauka a gidan aljanna. Da gyare-gyaren da aka yi na rufi da duk wani kwaikawa dai da kujiba-kujiba, Allah Maɗaukakin sarki ya saka kowa da alkhairi. Sannan kuma yi masallaci kamar gida yake, baya raba da buƙatu, kuma shi ma mahaukacin kare ne, sai da sanduna masu yawa ake dokewa. Saboda haka ana buƙatar ‘yan uwa su ci gaba da kawo tallafi da taimako, domin yanzu abin da yake gabanmu a haɗa sola ingantacciya wacce za ta zamto 24 hours tana aiki ba tare da gazawar haske ko sauti ba. Wannan muna addu'a Allah Ubangiji ya sa kan nan kan wani lokaci Allah ya azurta mu da wannan ni'ima ta sola, domin sola ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. A ce duk tsadan man nan ba ruwanka da shi, to ai an caɓa wallahi. Allah taimake mu a samu bayan Allah da ko bawan Allah da zai zo ya haɗa mana sola ingantacciya a wannan masallaci mai albarka. Allah ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.